أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد.
To kuma ya komo abin nan zuwa ga abin nan yana kira zuwa ga mutane an yanzuru fi alaqatihim billahi wa to alaqa su da Allah su dube ta. Fa qala ya ayyuhan nas, ya ku mutane, antum fuqara ila Allah, ku ne masu buƙata zuwa ga Allah, ku ne masu buƙata zuwa ga Allah. Wallahu huwal gani, an Allah kuma shine wanda an wadatacce bai buƙata komai gare ku. Alhamidi shi ne wanda ya cancanta a gode ma fi sun ihibin, wato ga aikin sa ga mutane. Kun gane ko? To ci gaba.
إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد.
Kuma ku duba.
ذلك على الله بعزيز.
In ya share ku Allah in ya so sai ya kare ku kawai, kuma an share shi abin nan ciyawa, in ya so sai ya tafi da ku ya share ku. Wa ya da khalqin jadid, ya taho da halitta sabuwa, ba ƴaƴan ko ba wasu ba wasu daban bare shi yadda su ya ba su kasa. Kun gane ko? Wa ma zalika Allah jaziz, kuma wannan ba abu ne mai buwaya ba ga Allah. Bai ba abin nan ne na ku an kun don bai buƙata ku. A sai kenan wanda duk ya bauta ma Allah ya don kansa, wanda bai yi ba shi kenan. Ba a san gyaran Allah ne. Ya mutum ya yi ƙoƙari Allah ya taimake shi. Allah ya ce ga da za ka gyara ka zauna lafiya. In ka ki sai share ka ba dan bai gama komai da kai ba.
Kenan ko ne muke da muke ta addu'a Allah ya gyara mana.
Eh, wanda yake Allah ya gyara maka kenan ya yi mugun addu'a. Sai dai Allah ya taimake mu gyara. Ko Allah aba mu ya taimake mu. Ka gane?
Allah ya ce
Eh, shi ne ka abin nan ba ya ce ga hanyar da za ka zuwa. Ya ga hanyar da za ka kai abin nan ka samu abinci. An yi ruwa ka yi shuka ka yi noma. Kai ka tsirar da ciyawa. Sai ka tsirar da abin nan aikin da kai sai ka baka ka lafiya. A sai ka tashi kai abin da kake iyawa in baka yi ba ba. To haka kuma ayyuka duka ko ne za ka yi ka yi in ya so ya taimake ka, amma in baka yi ba shi kenan sai ya ka. Allah ya tsare. Ya kara Allah ya bi wannan bai zama buwayi ba Allah ba. Wala tazru waziratu wuzra ukhra.
وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب ويخافون الصلاة. ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
To wala tazru waziratun, wato wata rai mai ɗaukar wani laifi mai zunubi ba ta ɗaukar wuzra ukra laifin wata, kowa da nashi. Wa in ta ɗau mutsalatun, in wadda rai wadda aka aza ma kaya ta yi kira ilahin biha ga rage mata kaya don wani ya rage mata, la yuhmal min shay'un, ba ɗauka komai da gare. Walau kana zal qurba, ko da shi wanda aka kira ya ko ta hore min ya zama abokin kusanta karaba kan aji mutum ya ba ɗin nan ya kire ubansa ya rage masa bai ragewa, ko kuma ɗa ya rage masa ɗa ya rage ma uba bai ragewa. Wa adam alhamli fi shiqqaini hukumun min Allah, wannan rashin ɗauka hukunci ne daga Allah. Da bai iya ɗauka kayan uba, uba bai iya ɗauka rage masa ɗansa. ثم صلى على النبي صلى الله عليه وسلم بقول بعد أن الله يسأل يسير cewa ga annabi ya ce inna ma tunzil ladina yakhshawna rabbahum, kana yin gargaɗi ga waɗanda ke tsoron ubangijin su kawai, su ɗaya ke amfani. Waɗanda ke tsoron Ubangiji ga gaibi, wato kenan ba su gan shi ba sun yarda, ya kafu na suna tsoron shi, wa ma ra'au ba su gan shi ba, li'annahum muntafi'una bil inzar, domin su ne ke amfani da yin gargaɗi. Wa aqamu salata, sun ka tsaye da sallah, su ke amfani da gargaɗi. Wa man tazakka, duk wanda ya tsarkake kansa daga shirki, fa inna ma yatazakka nafsi, to yana tsarkake kansa ne don amfanin kansa. Fa salamuhu muttasil ne, wato amfanin sa zai komo ga kansa. Wa ila Allah al-masir, sannan makoma zuwa ga Allah ta ilmar marji'u fa yuzi bil amali fil akhirati, saka da aikin da mutum yayi ga lahira. Kun gane ko? To ci gaba.
وما يستوي والبصير.
Wa ma yasawi al-a'ma wal basir, makaho ba shi daidai wal basir da mai gani, da mai gani da makaho suna zama daidai? Ba su zama daidai. Haka nan kafiri da mumini ba su zama daidai fi jaza'i amalai ma ga sakamakon ayyukansu. لأن الأعمى متحدث da shi makaho yana tafiya yana gamiya fi amalihi da aikinsa, wal basir shi kuma mai basira ala hudan yana akan shiriya fi da aikinsa. Fala ya sauya ni fil jazaa'i, saboda ka ba su zama daidai ga sakamako. To ci gaba.
ولا الظلمات ولا النور.
Wala zulumatu wala nur, haka nan dufai waɗanda yake sune jan al'adu shine dufai, wala nur, haka nan haske ba su daidai, wato dufan kafirci da imani ba su zama daidai. Wala zillu.
ولا الظل ولا الحرور.
Wannan inuwa kuma wannan iskan zafi wanda a cikin inuwa yana ɗaya da wanda a cikin abin iskan zafi ba su zama ɗaya. Wa ma yastawi al-ahya.
وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور.
Wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat, haka nan masu rai da matattu ba su zama daidai, al-mu'minuna wal kufar ba su zama daidai. Wa hadha al-masal ablag, wannan ya hi fasaha fi nabi tasawi cewa ba daidai suke ba, li kamali tanafil ahya wal mawat, domin wato a ce wannan mai rai wannan matacce, kun ga abin babu wata kama da ta hada su. Na kun da ko na awwalan baina zatai ma, wato kenan babu da zatin kuma sun yi daban-daban. Wa thaniyan awwalan baina zatai ma, wato an bambanta wajen zatin su, don wannan na dare wannan babu rai. Wa thaniyan baina wasfaihi ma, su wajen su sun zan daban, wannan yana iya motsi wannan bai iya motsi. Wa thalithan baina mustaqarraihi ma, wurin tabbatar su, wannan akan ban kasa wannan cikin kasa. Wa daraihi ma, da gidajen su da akhirah lahira, kuma wannan cikin aljanna wannan cikin wuta. Wa ziyadat la fi thalitha ta'kid li nabi istiwa'i, dan kace wala kaza wala al-amwat. Inna la yu'minu man yasha'u, lalle Allah yana jiyar da wanda ya so ya shiryar. Ko ji buka ya karɓa ma bil imani billahi, wato in kai wa'azi, wa'azin nan sai wanda Allah ya so ya ji shi zai ji, sannan ya karɓa ma shi wanda ya ji. Wa ma anta bi muslimin man fil qubur, aka ce ma annabi baka zan mai jiyar da waɗanda a cikin kabruka ba, ai al kufar tabbahum bil mauta, ya ce kafirai waɗanda yake koyi musu wa'azi ba su ji, kamar matattu ne waɗanda a cikin kabruka an turbuɗe su, saboda ko an yi kuwa ba su ji. Kun gane ko? Ya kan fi budin an sama'i da'i, wato wannan ƙari ne wato ga nisan su ga sauraren kiran da annabi ke yi, wa yajibu na balle su karɓa. To ci gaba. In anta
أنت إلا نذير.
In anta illa nadir, wato baka zan baka da wata sifa ba ce kai mai gargaɗi ne, munzirin lahu, ba kai ne ke shiryarwa ba, gargaɗi da kake in kai ka gama naka. Inna arsalnaka.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير.
Inna arsalnaka bil haqqi, lalle mu mun aiko ka, mun aike ka da gaskiya, wato shirya, bashiran kana mai bishara ga wanda ya karɓa ma da aljanna, wa nadiran kana mai gargaɗi ga wanda yake bai karɓa ba da cewa zai shiga wuta. Wa inna ummatin, babu wata al'umma illa khala fiha nadhiruha, shi wato mai gargaɗi ya gabata gare ta, ai nabiyin zurha, babu wasu mutane wace ai musu gargaɗi. Kun fahimta ko? Wato kenan wannan ya nuna Allah ya aiko annabawa, Allah ɗaya sai iyakar su, ko wace al'umma an aiko mata mai gargaɗi. To man yukazzibuka, yana yi wato mutum ya ce waɗannan mutanen mu wai an aiko musu mai gargaɗi? Eh, an aiko musu mai gargaɗi. Domin masu gargaɗi kamar yadda yake na nan tafe cikin suratul Ahqaf na hawa hawa ne. Kun gane ko? Masu gargaɗi hawa hawa ne, saboda haka yanzu sai mu bar magana wannan sai mun kai da suratul Ahqaf. Allah ya mu. To ci gaba.
وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب.
Wa in yukadzibuka, in mutanen ka suka karyata ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqad kazzaba alladhina min qablihim, wadanda aka gabanin su na al'ummomi sun karyata manzannin su. Ja'alakum rasulun, manzannin sun zo musu bil bayyinati, da hujjoji da mu'jizoji, wa bil zubur, kuma sun zo musu da littafai kamar irin littafan Ibrahim, wa bil kitabil munir, kuma sun zo musu da littafi mai haske kamar Taurata da Injil. Duk da haka an kaki sun kai hankuri. Fasbir kama sabaru, kai ma kai hankuri kamar yadda sun kai hankuri su wadancan annabawa ne. Sai gaba.
ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير؟
To sun ma hasul ladina qalu, bayan na aiko ba sun kaki, sai ni kama waɗanda sun ka kafirta saboda karyatawa da suka yi. Fa kai fa kana shi ya kyamata ga abu ga kin karɓa mu kira na yake, ai in kari a ya wato mutu na yake gare su bil kubar da azaba da ni mutu ila da halakarwa, ai huwa waqi'un mawqi'u ya au kuma tsayin sa. Ci gaba.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود.
To wa ba da bayanin shirki ko wa ba da bayanin farki, bayan bayani ga bambanci bayan mu'min wal kafir, tsakanin mu'mini da kafiri, bin nisbati lima yad'uhum rasuluhu ilayhi. In muka dingina ga abin da kiran da annabi ke yi, ba an samu bambanci ba, wannan manzo, wannan mu'mini, wannan kafiri ba, an yi bayani. Bayyana ta'ala anna al-makhluqat min an-nabat wal jamad wal hayawan mutanawwi'a. Wato sai Allah ya bayyana cewa duk halittunsa wato nau'i nau'i ne, ko wajen tsiri ko wajen jama'a da duwatsu da abin da nau'i nau'i ne. Haka nan dabbobi ma iri daban-daban ne, nau'i nau'i ne, kamar yadda mutane da kiran annabawa suke daban-daban, haka nan kuma dabbobi da komi duk abin nan nau'i nau'i. To alam tara anna Allah, baka gani ba, wato Allah anzala min samai ma'an, ya saukar da ruwa guda daga sama, fa akhrajna bihi samarati mukhtalifan alwan, mun ka fitar game da ruwan nan, ruwa guda Allah ya saukar da shi daga sama, sai mun ka fitar game da ruwan nan ƴaƴan itace mukhtalifan alwan, waɗanda yake masu saɓanin laununuka, wani kore, wani ja, wani abin nan fasifasi, wa gairi hada, wannan launi daban-daban, ko ba haka ba? Kuma wajen ɗanɗani daban-daban, ko ba haka ba? Wani mai ɗaci, wani mai zaƙi, wani mai yami, ga sunan. Wa min al-jibali judadun, wa ko kuma wajen duwatsu kuma ka samu wasu hanyoyi cikin duwatsu. Wani ya ta adina tariqa min kaulika jadatu shay'a, ai qadatu na yanka abu, wato hanyoyi cikin duwatsu, hanya ta zinariya, azurfa, bakin ƙarfe, ga sunan. Bilin wasu farare, wa humurun wasu jajaye, wa surun wasu wasu fati, mutalifin alwana, waɗanda yake masu saba ma launukan su kowane daban-daban, duk shiddatu wa dursu, wani kuma launin da a bambanci da yawa, wani bambancin ba yawa. Wagaradi da baƙaƙe su da masu tsananin baƙi.
Waje da na magana.
To sai mu aje nan kenan. To wato kowace halitta wato tana kasuwa nau'i nau'i. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an, baka gani ba ya mai karatu cewa Allah ya saukar da ruwa daga sama, fa akhrajna bihi, wato mun ka fitar, bai ce ya fitar ba, ya koma iltifati. Eh, na karanta shi. Fa akhrajna bihi samarati, mun ka fitar da 'ya'yan itace da ruwa guda, mukhtalifin alwanu, 'ya'yan itace masu nau'i, wato abin mai sabawan launukan shi, wani kore, wani ja, wani fatsi, wa gairiha, wani mai ɗaci, wani mai yami, ga sunan iri iri, amma ruwa guda, ƙasa guda. Wa min aljibali judadun, kuma wajen duwatsu Kuma ga hanyoyi nan daban-daban. Wato abin da jadda wa hiya tariqa min qawlika jadabtu shay'a qata'tuhu, wato hanyoyi daban-daban, turqun fil jibali wa ghairihi, wato ga nau'i nau'i, bilin waɗanda wasu farare, wa humrun wasu jajaye, wa sur wasu haci-haci, mukhtalifun alwanuha, wanda yake masu sabawan launukan su, wani da tsananin hari, wanda da sauƙi, wanda wasu ko rauni, wa garabi busud, sannan da bakake sud masu tsananin baki, ay sukurun halallai shadidatu sawad, masu tsananin baki. Yuqalu kasiran ko aswad garbibun, wato ana faɗi da yawa, wato wajen takidin launi ana cewa aswad garbi, wato baki kirin, kamar yadda Hausa ke cewa baki kirin. Kun fahimta ko? Kamar ahmar qani, wato ja jawur. Wakila garbibu aswad. Wa minan nas wad dawab.
ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك، إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور.
To wa minan nas wad dawab, akwai daga cikin kuma daga cikin mutane, haka nan daga cikin dabbobi, wal an'am, haka nan dabbobin gida, raƙumma da shanu da tumaki da awaki, ko wani su mukhtalifin alwanu, wato wanda yake ya saba ma launin sa ko wani abu. Kazalika shi ma haka kafi lahi kimar, kamar yadda 'ya'yan itace suka saba wal jibal da duwatsu, haka nan su ma dabbobi suke sabawa. Inna ma yakhsha Allah min ibadil ulama, wato ba wanda ke tsoron Allah sai ma daga cikin bayansa sai malamai kawai, ai al'alimuna bi, waɗanda sun kasance su ke tsoron shi, saura ba su tsoron Allah domin ba su tunani ga abin da ikon Allah. Wa bima yaliqu bihi, kuma su sun kasan abin da ya cancanta da Ubangiji min sifatil jamila, na suwohin sauran da yake masu girma, wa ba'alihil jamila, da ayyukan sauran da yake masu kyau. Li'anna madar al-khashyati ma'rifatul mukhsha, domin tsoro makomarsa ba ta abin nan tana doka tana gewaya akan abin tsoron. In ka san abin tsoron sannan za ka ji tsoro, in baka san abin tsoro ba ka jin tsoro. Wal ilmin bi sabati, ko mutum ya san suwofin abin tsoron din, wa ba'ali, sannan sanin ayyukansa. Faman kana alama bihi kana akthar, duk wanda ya kowa sanin Allah ya kowa tsoron Allah. ولذلك قال عليه الصلاة والسلام، don haka wato annabi ya ce: akhshakum lillahi wa atqakum lahu, ana inni anni akhshakum, wato ni ne ku tsoro ga Allah, kuma ni ne ku abin nan takawa. Takawa kullun tsoron a saba ma hukuncin Allah shine takawa, wato yadda za ka kare kanka daga azabar. Wato kun fahimta ko? Fal juhal billahi, waɗanda yake sun jahilci Allah, la yakhafuna, ba tsoron shi. Lizalika, don wasu gadi ga wanda ke tsoron ubangijin su ga kaje, wato ba su gan shi ba. Bisa ayyana man yakhshahu min nas, wato an ayyana wanda ke tsoron shi daga cikin mutane, wato waɗanda sun ka sani. Ba da bayani tabaqatin, bayan an bayyana wato halayen mutane da dabbobi da komi, wata bayan maratibin da bayyana wa darajojin su. Wa fi qira'ati inna ma yakhsha Allahu min ibadihi ulama, wato kamar Allah ba ya tsoron kowa daga cikin bayan sai malamai, shi ne abin nan ko sai dai, amma sai a mai ta'awili, domin Allah bai tsoron mutane su ko su yi mai wani abu. Sabu wato wa fi qira'ati Umar ibn Abdul Aziz fal khashyatu musta'aratun, nan ba tsoro ba ne kenan, litta'zim, wato dan girmamawa ne kenan. In kana tsoron abu, wato kana girmama shi. Saboda haka wato inna ma yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama, Allah ba ya girmama kowa daga cikin bayansa sai malamai. Kun gane ko? Domin akwai kira'a wanda haka nan. Wal ma'ana yuzilluhum, yana girmama su, yu'azzimuhum, yana ɗaukaka darajar. Wa qawluhu inna Allaha azizun ghafur, Allah mabuwayi ne ko mai gafara ne, ta'lilun li wujubil khashyati, wato ya nuna kenan dalilin da yasa abin da yana da ya kamata a tsorace shi. Addalati ala uqubati, wanda yake ya nuni tunda an kace mai gafara ne mai jin kai, ya nuna kenan yana yin azaba ne usati ga masu zunubi. Wa qahrihim ko da kuma ya dari dayar su, wa izabatu alil ati wal abi anhu, baya kana ya ba da lada ga masu mai ta'a, kuma shi musu ya yafe musu abin da sun kai duka da kuskure.
To, innal ladina yatluna kitaballahi. To kuma fara bayani durusi kutubin kauni, bayan karatun littafan kauni, domin kauni duk littafai ne mun kai ta karatu, an yi kaza, an yi kaza, wannan nau'i kaza, ɗan itace, wato duk littafai ne kenan an ka nuna mana. To bayan karatun waɗannan littafai na kauni na halitta, wa madhil ulama, bayan kuma an yabi malamai likaunihim yakhshawna Allah, don suna tsoron Allah. Bayyana ta'ala nau al ulama alladhina yakhshawna, ba dukan malamai ke tsoron Allah ba. Akwai malamai da yawa, amma da ba kowane ke tsoron Allah ba. Ga masu tsoron shi nan, bayanin su kenan, waɗanda yake ko shi ya girmama su ko kuma su su ji tsoron shi. Fa kale yake eh.
Game da ta'ayyunin wannan fasara inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Ba mu iya fassara da cewa mafi tsoron Allah daga cikin mutane malamai.
A to kana ita nahawun larabci da ajamancinka.
Ko shi na ganin waɗansu malaman.
A ai ba kowane malami ke tsoron Allah ba, kuma ba kowane malami Allah ke tsoro ba, ko ke girmama shi ba. Ga ni ga bayanin waɗanda ake girmamawa sai ka gane, domin abin in kace Zaidu ya ɗauki Amru, da Hausa ya ba kace?
Ba wanda ya ba, ba wanda ya ba.
Doki ya Zaidu ya doki Amru, kana iya ce Amru ya duka? Haka shi ne.
Zaidun ne yana da.
Ka gane ko? To madalla. Sai dai ka nemi abin da ke yiwuwa ka faɗa. Saboda haka to in an ce inna ma yakhsha Allahu min ibadihi ulama, wato ma'anar nan ya ba tsoro ba ne, girmamawa ne. Ka gane? Don haka yake abin isti'ara. Ya ya ma'anar isti'ara, kamar wanda ya bako ya to ka ce ni zan dafa ma, ya ce dafa ni riga, ana dafa riga, sai shi ne isti'ara. Ka gane? To madalla. Innal ladina yatluna kitaballahi, waɗannan da ke karatun littafin Allah, wato wa aqamu salata, kuma sun ka tsaye da sallah, sun ka dawwama akan ta, wa anfaqu mimma razaqna, sun ka ciyar daga abin da mun ka ciyar da su, wato kenan sun kai karatun littafin Allah, suka yi ibada ta jiki da ta dukiya, sirran wa alaniya, ɓoye da bayyane, kun hanta ko zakatun wa gairiha, yarjuna tijaratan lan tabur. Su waɗannan su ke fatar yin fatauci, fatauci wanda ba ya tasgaro, wanda bai halaka. Kun gane ko? Li yuwaffiyahum ujurahum. Wato li yuwaffiyahum ujurahum, su ke yin fatauci wanda bai tasgaro don Allah ya cika musu abin nan ladaddakin su, ai sawaba amalin, ladan ayyukan su almazkura wanda an ka ambata. Bayan ya biya su ya ce ga ladar cinikin su, wa yaziduhum min fadli, ya ƙara musu daga kyautarsa. Innahu, wa shi Ubangiji, li dhunubin gafurun li dhunubi, mai gafara ne ga zunuban su, shakurun li ta'atin, ko mai godewa ne ga saboda sun bi shi. To ci gaba.
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير.
To wata aya da mun karanta cewa masu karatun littafi sun tsaye da sallah, sun ba da zakka, wato ya haɗe duk masu addinai kenan, har waɗanda aka gabanin musulunci. To wanda ya wahayna ilaika, wan abin nan da mun kai wahayi zuwa gare ka min alkitabi na littafi, huwa al-haqqu, shi gaskiya, shi a tabbatacce, al-ma'mur bi qira'atihi, wa da an kai umarni da karatunsa, wa fawzi qari'i, kuma shine an kai shine wanda yake mai karatunsa zai samu babban rabo, wato bayan musulunci kenan. A musaddiqan lima bayna yadayhi, mai gaskatawa ga abin da aka gaba gare shi na littafai, ta qaddamahu min al-kutub, domin bai saba musu ba ga aqida.
Inna Allah bi ibadi la khabirun basir. Lalle Ubangiji game da bayinsa masani ne ko mai ganin su ne, alimun bil bawatin, ina ganin boyan su wa zawahir da bayyanan su. To ci gaba. Kuma warsan.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير.
To thumma awrasna alkitaba alladhina safaina min ibadina, sannan mun ka gadar da littafin nan da mun ka saukan ma, wato mun ka bayar da shi ka ya zan kamar gado ga waɗannan da mun ka zaɓa min ibadina daga bayin mu, min ummatika daga al'ummarka. Wato kenan mun ka zaɓi wasu mun ka gadar da su wannan littafi, wato ma shine masu karatun Qur'ani kenan. Fa minhum zalimun nafsi, daga cikin su akwai mai zalunci ga kansa da takasir bil amal bi, yayi karatu yayi aiki da shi amma kuma ya rage yana dan karkacewa. Kun gane? Wa minhum muqtasidun, daga cikin su kuma akwai mai tsakaitawa, ya amalu bihi agalab al, yana aiki da littafin nan Qur'ani ga mafi yawan lokuta amma yana dan karkacewa. Wa minhum sabiqun bil khairat, akwai wanda yake mai tserewa ga ayyukan alkhairi, wato abin nan in ila ta'lim zuwa ga karantarwa wal irshad da shiryar da mutane wal amali da sannan da aiki da Qur'ani bi iznillah. Waɗannan duk suna yi da izinin Ubangiji da nufinsa. Zalika irasu bil kitab, wannan wa da su wannan littafi huwa al-fadl al-kabir, shine kyauta wadda an mai girma. Kun gane ko? To jannatu anni eh wannan irin aqida bai shahi aqida ba. Eh, akwai wawu wal irshad wal amal. To waɗannan da ke karatun Qur'ani ko da yake an kasa su uku, wato mai takaitawa da wanda an mai tsakaitawa da mai raga alheri, su duka jannatu an yadkhuluna aljanna an zama suna shigarta. Ashe wannan ya nuna kenan karatun Qur'ani ya fi kowane aiki, tunda ake har mai laifi zai shiga aljanna. Kun fahimta ko? Aljanna zama suna shigarta. Ya hullu ko yuhallawna fiha, ana yi musu kawa cikin aljanna min asawura, wato a sa musu mundaye min zabin na zinariya wa lu'lu'an, kuma sa musu lu'lu'u murassa'an fi zabi, wato lu'lu'u a mai a daje musu shi da gefe. Wa libasun fiha harir, tuhan su a cikin aljanna alhariri ne. Kun fahimta ko? Wa qala alhamdulillah.
وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
Wa qalu, sai suka ce kuma bayan da an kashe ka shiga aljanna, alhamdulillah alladhi azhabana alhazan, godiya ta tabbatar mu Allah wanda ya tafi da bakin ciki da gare mu, jami'a abu babu sauran bakin ciki gare mu. Inna rabbana laghafurur rahim, lalle ubangijin mu mai gafara ne ga zunubai, shakurun mai godiya ne li ta'ati ga abin da da'ar da an kai masa. Wato wannan shine ƙarshen magana su lokacin da sun ka shiga aljanna. Saboda kuma ku yi ƙoƙarin karatun Qur'ani, ku yi ƙoƙarin fahimtar sa, ba karatu da zube bin ƙwarya ba kamar ƙasar. Eh, ai da ko kuma to
Wannan yana so shiga cikin su wanda ya haddace amma ba a karatun ilimi ba ko ba.
Wannan wanda ya haddace amma bai san abin da yake yi ba, sai ya koma cikin waɗanda an kace masalin ladina humilu tawrata thumma lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfara. Wanda an ka azama littafi sannan bai ɗauka ba, to kamar jaki an azama kayan littafai, in zai yi amfani da su ko sai ga wahala amma babu amfani.
To akar masallacin kuma an ce an yi ittifaqi malamai duk sun yi ittifaqi cewa wanda ke karatun Qur'ani ko da bai san abin da yake ba.
Eh, in ya aiki da abin da ya yi abin da ya san farillansa ba.
Wannan nake sanin fassara ne kawai.
Nan bai san fassara ba.
Amma ya san abin nan, ya san addini, an koya masa ya sani, shi ne yana samun lada wa bittifaqin jahilul ma'ani da fi qira'atul qur'ani. Amma wannan hada cewa dai yayi ya kama tun daga farkon dare har safe yana ta dube mun ƙarya.
Bai iya kama ruwa ba.
Bai san yadda ake samun ruwa, bai san yadda ake wankan janawa ba. To kaga shi wannan kamar jaki an aza mai kayan littattafai. Allah sauƙaƙe. Ga wahala babu amfani ke. To ci gaba. To allazi ahallana dar muqamati, mun gode ma Allah wanda ya tafi da bakin ciki da gare mu, ya saukar da mu gidan zama min fali saboda kyautarsa. La ya masuna fiya nasabu, wata wahala ba ta shafar mu a cikin gidan nan na aljanna. Wala ya masuna fiya lugu, wata ƴar ƙaramar wahala ko yaya take ba ta shafar mu. Ba ya min al ko min al ko ƴar gajiya kaɗan. Da adami takalif ya domin babu wani aiki da za a neman mutane su yi. Wa zakara wa zikru Thani tabi'un lil awwal, lugub da nasab su duka kusan ma'ana ɗaya ne. Littafilihi da nauyi, wato lugub ya karamar wahala, nasab wahala mai yawa, babu babba babu karama. Wa hadha bayanun li fa'ili hamalat alquran, wannan shine bayani ga falalar masu ɗaukar qur'ani min bainal ummati alislamiyya, tsakanin al'umma ta musulunci. Wa bayanin anna tilawat alquran afdal dhikr, kuma wannan ya bayyana cewa karatun qur'ani shine mafi fitin zikiri wanda mutum zai. Kun gane ko? Ya fi abin idan mutum ya ce astaghfirullah bai san ni amma na haka nan ba, kamar yana wasa da sunan Allah. Kun gane ko? To ci gaba.
والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضي عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها. كذلك نجزي كل كفور.
To ثم ذكر تعالى جزاء من كفر بالقرآن، ذاك كما كون وند يكافر بالقرآن، فقال يكفي والذين كفروا لهم نار جهنم، ودن sun kafirta sun ka karatun Qur'ani ba su imani da shi ba kuma ba su karatun sa, wala ya'maluna bi, ba su aiki da shi. To waɗannan lahum nar jahannam, suna da wutar jahannama, la yuqda alaihim yamutu, in sun shiga a ciki ba za a karɓi ransu ba balle su mutu, balle su huta. Wala yukhaffafu anhum min azab, sannan ba za a sauƙaƙe musu ba daga azabar ta karfata ainihin ko da kyafta wa ido ba a sawan cewa. Kazalika kama da bainan kamar yadda muka yi musu wannan mugun sakamako na jazi kullu kafur, muke saka ma duk mai kafirci ko wani iri ne. Allah ya tsare mu. To ci gaba.
ولهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. فذوقوا فما للظالمين من نصير.
To su waɗanda aka kafirai wa hum yasarifuna biya, suna kuwa a ciki, yastaghithuna, suna neman agaji da shiddatin da tsanani wa awilin da tsawakawa sauti. Yaquluna, suna cewa rabbana akhrijna minha, ya Ubangiji ka fitar da mu daga wannan wuta, na amal salih, mu yi aiki na ƙwarai in ka fitar da mu. Gairar da kuna na amal, ba irin aikin da mun ka zan muna yi ba lokacin da muke duniya. Sai a ce musu, fa yuqalu lahum, a ce musu awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, shin ba mu rayar da ku ba lokaci wanda yake mai wa'azuwa zai yi washi wa'azu, mun rayar da ku rayuwa doguwa wanda yake mai ɗaukar wa'azi, ya kamata ya ɗauki wa'azi. Waja'akum an-nadhir, kun mai gargaɗi ya zo muku manzo, fa ma ajabtum, ni kun ka karɓa masa.
Kun gane? Don a cikin wani hadisi an ce wanda yake wanda an ka haifa har yake shekara 60 cikin duniya, to Allah ya kawo ya ba shi uzuri, sai dai in ya ci karɓa. Wa zalika alwaqtu, wa wancan waqti, huwa umru kullin minhum, shi ne ran kowane mutum. Wa huwa mukhtalifun bi islam, yana sabawa da sabawan mutane. Rawal Bukhari ma amarahu Allah 60 sana, gashi ake wanda Allah ya rayar da shi shekara 60, fa qad a'azara Allah ilayhi, to Allah ya yanke hanzari gare shi, bai da wani uzuri in ya mutu bai tuba ba. Ai azkara uzrahu, Allah ya kada uzurin sa, fa amalahu tul amalahu, lokacin da yadda wannan aiki da Alqur'ani tul hadhihi mudda, tsawon wannan lokaci, walam ya tazir, bai kawo, bai nemi uzuri ba. To sannan a ce musu fazuku, ku dandana, ku dandane azaba. Fama lil zalimin min nasir, babu mai agaji ga masu zalunci, domin duk wanda Allah ya yi shiryar da shi yake ɗauka shiryar nan, yayi zaliya zalunci kansa. Ba mai taimako wanda yake zai tunkuɗe azaba da gare su. Wal fa'u litartibi al-amr bil zawji ala ma qabla min at-ta'dil wa maji'in nadhir, wato bayan an saukar da Qur'ani ga kuma mai gargaɗi ya zo. Wa fi qawli ma lil zalimin ta'lil, wato saboda haka wato babu mai abin nan, ba su da mai agaji sun azzalumai. ثم رجع السياق لتركيز العقيدة الصحيحة في القلوب. Nan kamin sura ta kare, kun san abin da muke ƙoƙari ai sura ke karantarwa, wato kamar yadda ka san Allah shine ilahu, shine rabbu, kuma ka tabbatar da shine ilahu don ka bauta maka shi kadai. To ci gaba, ga shi nan, wato za ka kare da shi.
إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
Inna Allah alimu ghaibi samawati, lalle ku sani Allah shine masanin abin da ya faku cikin sammai wal ardi da ƙasa. Innahu alim bi zati sudur, kuma lalle Allah masani ne ga abin da ma a cikin zukata, ba bai wanda mutum ya aikata waje ba. Ai da ma fil qulubi, abin da cikin zukata. Fa ilmuhu bi ghairihi aula, in ya sa abin da cikin zuciyarka, to abin da hannayenka sun ka aikata ko jikinka ya aikata, ai ni babu aula kenan. Bin nazari ila halin nasu, ga halin mutane, in ya san abin da cikin zukata, abin da sun ka aikata, min babu aula kenan, ya shi tsanani. To huwa alladhi
هو الذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا.
To huwa alladhi ja'alakum khala'ifa, Allah shi ya sanya ku wasu masu mai wasu, wato uwaye su mai ma kakanni, ƴaƴa su mai ma uwaye, ga nan wannan ya mutu, wannan ya haifi wannan, a haifi wannan. Kun wanda ko jamu khalifatan ay yakhlu ba'dukum ba'dan, sashi na mai masashi. Faman kafara minkum, duk wanda ya kafirta daga gare ku bayan kun ga wannan aiki na Allah, ya wannan ya wannan ya zo, to duk wanda ya kafirta daga cikin ku wala yakunu, kafircin suna nan gare shi ɗaya, musiba suna nan gare shi kadai, bai zuwa ga uba, bai zuwa ga ɗa. Wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqta, sannan kuma kafirai kafircin su baya ƙara musu komai wajen ubangijin su sai ƙara ƙi, Allah ya ƙara ƙin su. Wa za yazidul kafirina kufruhum illa khasara, kuma kafirai kafircin su bai ƙara musu komai sai hasara wato a lahira, kuma hasara a duniya. Amin. To ci gaba. Kul ara'aytum.
أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينات منه فإن يعرف الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا.
To kul ka ce ara'aytum, ku bani labari.
To wato kun ga shuraka kuma allazina tad'una, kun ga abokan tarewa ku da waɗanda kun ke tarawa da Allah, waɗanda kuke kira ta'buduna, kuna bauta musu min dunillahi ba Allah ba, wato wani sa kenan. Wa humul ma'budatu, shine duk abubuwan da ake bauta ma, ko masu hankali kamar masu bauta mala'iku, ko masu bauta mutane na ƙwarai salihai, ko masu bauta ma aljannu, wa ghairi al ko kuma waɗan abin bauta wanda yake ba masu hankali ba, ko masu bauta ma gumaka, allazina za'amtum, ko waɗanda yake wato abokan tarewar ku, abin bautawar ku wanda kun ce an riya, kuka riya cewa wato suna da tarewa da Ubangiji, annan shuraka lillahi ta'ala. Kun gan su, aruni ma za khalaqu, ku nuna min ni sun ka halitta ni Allah ba. Babu. Am lahum shirkun fi samawat, to sama suna da wani tarewa, akwai wani yanki nasu? Am atainahum kitaban, ko mun ba su wani littafi ala bayyinatin wanda yake akan hujja min hu na tare da shi da anna lahum ma'i shirka naka su waɗannan da ake bauta ma mun ba su wani littafi wanda suka ce wannan ya nuna muna da tarewa ga asalin tare da Allah cikin sama ko kasa. Ai la shay'a min zalika, babu wani abu ko littafi ban ba su wani cewa suna da wani haƙƙi cikin sama da ƙasa. Bal in yazalimuna balum balan illa gurura. A'a, masu zalunci ba sashen su baiwa kowa alkawalin komai sai rudi. Duk wanda an kawo wani rudi an kace za a bashi wani abu, rudi ne kawai, ba gaskiya ba ne, domin Allah shi ɗaya riƙe da komai.
Balle a ce za ba
Bayan da qaulihim al-asnam tashfa'u lahum, da suke cewa gumaka sun yi musu, suna ceton su, wannan abin ƙarya ne.
Ko kyautan aljanna kuma.
Ko kyauta aljanna shi ba idan san aljanna ko abin nan ko plus na Kaduna yana iya bayarwa. To plus da ai ce abin nan malam baba ya ce kawai ba ni plus a Kaduna ko san ba saurare shi sai fa in jagora zai yi zuwa ga wani ko kun hanga ko eh an ba shi muraba ya ce muraba. To.
Ba su ba da aljanna.
To.
Za ba da falala kawai.
Wani na kuma san ni sai ba. To ci gaba, inna Allah.
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
To ya ci gaba dai da bayanin abin da zai tabbatar da aqida mai kyawu cikin zukatan musulmi. Sai inna Allah yumsiku samawati wal ard, Allah na riƙe wa samai da ƙasa an tazula, su zan ba za su gushe daga irin su ba. In ba don haka nan ba, ba don Allah na riƙewa ba, sai taurari da ƙasa da rana da komai abin su haɗu su yi dunkulkuli wuri guda. Wala in zalata, har in an ka kaddar sama da ƙasa su gushe daga wurin su, in amsakahuma ba mai iya riƙe su min ahadin, in amsakahuma min ahadin, ba mai iya riƙe su min ba'di in ba Allah ba. Innahu kana halima, Allah ya zama mai hankuri, yana kallo gashi da cikakken iko ana saba masa. Sannan gafuran ko mai gafara ne fi ta'khiri qabil kufari, da jinkirin da yawa kafirai, shi ma rahama ne. Kuma da ko da yake ba rahama mai dogewa ba. To ci gaba.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحداهما. فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا.
Wa aqsamu, wato nan kafiran Laraba sun kai rantsuwa da Allah. Jahada aymani, iyakar ƙoƙarin rantsuwar su. La in ja'ahum nadhirun, sun kace in mai gargaɗi ya zo musu, an sun ka samu manzon su nasu na kansu balarabe, la yakununna ahda min ihda al-umam, za su zan sun hi kowa shiriwa daga cikin ɗayan al'ummomin da na shuɗe, wato sun yi yahudu, za su yi Yahudawa, za su yi nasara, wa gairin da wasu su. Kun fahimta ko? Ai wahidatin min za su kowane, za su yi Yahudawa, za su yi nasarawa. Abin da yasa suke yin al'adunsu don ba aiko musu ba.
Lima ra'aw min takdibi ba'dhum ba'd, sun ga wata yahudu na ƙaryata nasara, nasara na ƙaryata Yahudawa, suka ce mu ba mu cikin ku don ba aiko muna ba, don da inda aiko muna da mun imani ba za mu shiga cikin rudin ku ba. In qalat yahud laysat nasara ala shay'in, domin yahudu sun ce nasara ba kan komai suke ba, wa qalat nasara laysat yahud ala shay'in, kuma nasara sun ce yahudu ba kan komai suke ba, kamar yadda ake yi can da kamin izala ta fara. Wannan yan Tijjaniya su ce abin nan Qadiriyya ba komai ba, Qadiriyya su ce waɗannan abin nan har littafai suna rubuta na kashi su juna. Yanzu sai suka da abin nan izala ta fara tana cewa a duk ƙarya kuke yi, sai suka haɗu. Eh, haka ne. Sai suke barin fil ardi.
استكبارا
Wala ma ja'ahum, lokacin da littafi ya zo musu, wala ma ja'ahum nadirun, lokacin da mai gargaɗi ya zo musu shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma zadahum illa nufura, zakuwarsa bai ƙara musu komai da illa nufuran sai gudu, ai taba'udan an huda. Saboda sai ku ga yahudu da nasara gaba ɗaya sun haɗa ƙarfi suna yi faɗa da musulunci, wato kenan ga mai halaka mu gaba ɗaya da wani ta faɗa. Kun fahimta ko? To ci gaba.
استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله، فهل ينظرون إلا سنة الأولين، ولن تجد لسنة الله تبديلا، ولن تجد لسنة الله تحويلا.
To shi ya ce istikbarin fil ardi, dan ni wato larabawa lokacin da suna cewa da an ba su littafi da sun waɗanda na gabace su shiriwa, amma kuma lokacin da mai gargaɗin ya zo suka ki, sun ƙi istikbarin fil ardi dan girman kai cikin ƙasa, suna ganin wato in sun komo sun kabi kamar wato sun yadda darajar su suna bin wani mutum. Wa makar sayfanan da makirci na mugun aiki, ai amalu su'i min shirki wa gairi na kafircin da suke yi, suna cewa ta kenan mu ya da uwayen mu ya da kakannin mu mu komo mu duwan dan yaro. Wala yuqul makar sayyila bi ahli, to makircin da suke yi mugu ba shi sauka sai ga masu shi. Duk wanda ke makirci, makircin nan gare shi zai komo. Wa huwa al-makir, shine mai makirci. Wa wasf al-makar bi sayyi jaa ala al-asl min istimal sifati tabi'atin wa idha, wato kenan an ce makirci mugu, kun fahimta ko? Kamar wato abin nan sifa ce wadda yake mai abin nan, domin shi makircin nan bai da kyau, kuma a ƙara mai sanyi, wato kenan makirci wanda ya muni, mu kashe shi ko mu yi masa kaza. To ina ne qabru jaa ala khilaf al-asl haythu udifa fihi sifa ila al-mawsuf, wannan nahu ne ka kula ne sai masu abin nan malamai. Fa hal yanzuruna illa sunnat al-awwalin, shin su waɗanda suka tsiyar da Qur'ani dan girman kai suna jiran wani abu? A'a, illa sunnatul awwalin, sai dai sunnan na farko, hanyar mutanen farko kawai. Sunnatul la suna jiran wato abin nan al'ada Allah ta farko fihim ga irin mutanen su, min ta'dibihim ne musu azaba bi takdibihim rusulahum, saboda sun ƙaryata manzannin su. Falan tajida li sunnati la tabdila, har kuma ba za ka sami mutanyawa ba ga sunnan Allah, kamar yadda yayi wato bai canzawa. Walan tajid li sunnati la tahwila, ba ma mutanyawa ba a karkatar da ita inda an ka aza ta a sa wani wuri ba ka samu. Wato kamar yadda bai canza azabar ya kawo wata nau'in azaba daban, haka kuma inda yake ta zo ba ta bai ɗauke ta kai wani wuri, shine tahwil, ba a juyar da ita. Allah ya tsare mu. La yubaddilu bil azabi ghayrahu, bai musanyawar wani abu da azaba, wala yuhawwilu ila ghayri mustayqi, sannan ba zai ɗauki azaba ya juyar da ita ga ya kai ta ga wanda bai cancanta ba. To ci gaba. Awalam yasiru fil ard.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، وكانوا أشد منهم قوة، وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض،
Awalam yasiru fil ardi, shin mutane ba su yi tafiya cikin ƙasa ba, waɗanda ba su yarda da Qur'ani ba, ba su yi tafiya cikin ƙasa ba, fa yanzuru, su yi dibi, kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim, su ga yadda ƙarshen waɗanda an gabanin su na zamo. Wa kanu ashadda minhum quwwatan, su waɗanda an gabanin sun zamo sun kasance sun fi su tsananin ƙarfi, amma duk da haka Allah ya halaka su bi takdibihim rusulahum, domin sun ƙaryata manzannin su. Wa ma kana Allah liyujzihu min shay'in, Allah bai zan wani abu na buwaye shi ba cikin ƙasa wa bi sab'in yasbiqu, wanda ke zai tsere masa wa hutu su kubce masa su sama cikin sama wala fil ardi ko cikin ƙasa. Innahu kana aliman, lalle Ubangiji ya zan masani ga komi, bil ashiya'i kulli, ya zan masani ga abubuwa dukansu, khabirin ko mai iko alaiha akan su da samar da su. To ci gaba. Walau ya Allah.
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى. فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
To walau ya asirin tsafin nasa, da Allah na kama mutane saboda aikin da sun kai na zunubi ko wani aiki suka yi zai kama su. Ma taraka ala dhahriha min dabbatin, da bai bar wata dabba mai dagainiya ba kan ban kasa, da duk ya halaka mu gaba ɗaya. Kun gane ko? Domin ba mai iya tsira, in ba kai wannan ba za ka yi wannan. Ko cikin sallah an ce kada kai tunanin duniya, kana iya gama sallah ba kai ba, in an kama ka ga Allah ya abin nan. Ko cikin sallah kenan sai ya kama mu, balle ma ba cikin sallah ba. Walakin yu'akhiru ila ajalin musamma, amma Allah yana jinkirta mutane zuwa ga ajali wanda ya ambata na ajalin kowane rai ko zuwa ga ranar tashin kiyama. Fa idza jaa ajaluhum, in ajalin su ya kai, in lokacin su ya zo, fa inna la kana bi ibadi basira, Allah ya zan mai gani ga bayinsa, ko wani ajalin sa ya taho to ana kallon su, bai yiwa sai bali in lade a amanta da ni. Wa yujazihim ala ma ya saka musu ga ayyukan su bi isabatul mu'minin, su ba da lada ga mu'minai, wa iqabil kafirin, sanan shi azaba ga kafirai. Allah ya tsare mu. To ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم.
To wannan suratu Yasin makkiya aw madaniya? Fi 82 aya, aya 82 ce. Sannan abin da take karantarwa ar-ra'isi isbatu risala, a tabbatar da dai akwai manzanci. Sannan ta hito daga mursil mai aikowa Allah, wal mursal ilaihim, san da waɗanda an ka aiko zuwa gare su, ba su an mutane da aljanu ba. Ko wal mursal bihi, da wanda abin da an ka aiko da shi shine Qur'anin, wato aikin da za a yi. Wa uslubu da'wati ila Allah, sannan da hanyoyin da'awa zuwa ga Allah ta'ala. Kun gane ko? Wato kenan mai abin nan manzancin da mai aikowa da wanda ake aikowa da wanda ake aiko abin da ake aikowa da shi da hanyar da za a bi ta wa'azin ta da manzanci. Fi qira'ati har da Allah, ga karatun suratu Yasin akwai yarda Allah, domin ta ta da rukun tauhidi. Wa hiya qalbul Qur'an, ita ce zuciyar Qur'ani. Wata ummu sahibaha bi khairid dunya, bi khairid dunya, ko tana game mai karatunta ga alherin duniya. Wata dafa anhu kullu su'in, kuma tana tunkuɗe masa dukan wata cuta. Don haka nan kamar yadda yana nan tafe, ana son karatun ta kusa ga wanda yake ajalin sa yayi kusa, don ta sa zuciyarsa ta komo ga Allah. Eh eh bi khairid dunya wa tadfa'u anhu kullu su'in. Eh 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 a'a, ba a cewa to karantawa da yake yi. Ko da yake ga Malikiya, Maliki yana ganin makaruhi ne don kada ya zan hujja akan mutum. Lokacin da yana da rai ya saba masa. Yana nan ta yi abin nan. Ko yana nan ta yi hankali.
Nake ne nake ya hankali mu kai. Ya hankali mu kai. Yana zuwa. Yana zuwa. Bismillahir rahmanir rahim.
An karanta.
To shi kenan. Bismillahir rahmanir rahim. Ya Allah shi an masani ga abin da yake nufi da waɗannan harufa. Wal qur'anil Hakim, ina rantsuwa da qur'ani wanda a bayyananne, al-muhkam wanda an ka bayyana, kuma mai abin bi azibin da wanda yake an kyautata shi da tsari mai kyau, wa badi'il ma'ani, sannan da ma'anoni masu fasaha ƙwarai. Innaka
إنك لمن المرسلين.
Kun ga ambata qur'ani ya tabbatar da abin da an ka aiko kenan, da an ka aiko da shi. Wal qur'an al-hakim, kuma da qur'ani wanda a bayyana ne. Innaka laminal mursalin, wato na rantsuwa da qur'ani wanda a bayyana ne mai ban mamaki. Wato innaka ya lalle kai ya Muhammad laminal mursalin, haqiqa kana cikin waɗanda an ka aiko, allazina ursilu, waɗanda an ka aiko. To diba Allah ya rantsuwa biyu, innaka takidi, laminal mursalin, lalle kana cikin waɗanda an ka aiko. Wato an tabbatar da risala da mursal. Ala siratin mustaqim.
على صراط مستقيم.
Kuma an aiko ka ala siratin, bisa ga hanya mustaqim wadda an madaidaiciya. Wal ma'ana innaka laminal mursalin, kai kana cikin manzanni. Innaka ala siratin mustaqim, kuma kai lalle kana akan hanya wadda an madaidaiciya. Ai tariqul anbiya, kana akan hanya annabawa kablaka gabaninka, min tauhid na kada ta Allah wal huda da shiriya. Wa ta'kid bil qasm da anka ce wallahi an yi rantsuwa, wa ghairihi laminal mursalin, raddun li qawli kufari annahu laysa mursala. Wa raddi ne ga wanda suka ce ma annabi kai ba manzo ba. Allah ya ce wallahi lalle kai kana cikin manzanni. To ci gaba.
تنزيل العزيز الرحيم.
Tanzilul aziz rahim, wato saukarwa ne daga wato daga abin da mabuwayi fi mulkihi, ar-rahim mai rahama ya khalqi, wato mai tausayi ga halittarsa. Ya muta yan muqaddar ay al-qur'an wa fihi ithbatul mursil, cikin akwai wato tabbatar da mai aikowa shine Allah, ko ba haka ba? Kuma mabuwayi ne, bai yiwa wato abin nan ya aiko wani abu wani ya canza shi. To ci gaba.
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
To abin saukarwa daga Allah mabuwayi, sannan don kai gargaɗi ga wasu mutane, kai musu gargaɗi da ni ma unzira ba waɗanda ke su mutanen nan ba yi musu gargaɗi ga ubannin su, ba yi musu gargaɗi ba, sun taho jahilai kawai. Ai lam yunzaru, ba yi musu gargaɗi ba fi zamanin fatar, lokacin fatara ba ra ba ne za ne, wato ba yi musu gargaɗi ba.
لقد
Fa'un gafilin, wato su waɗannan mutane shagallu ne, sun shagala daga imani, wa rusul kuma sun shagala daga shirya. Wa fihi isbatu mursalin, ga wannan an tabbatar da akwai waɗanda aka aiko ma, an aiko su zuwa ga waɗanda ba taɓa aiko musu manzo ba. ثم نبه على أخلاق, sannan ya falkar da halayen su waɗanda aka aiko. Fa qala, ya ce laqad
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Laqad haqqal qawlu, magana ta wajaba ala akthar, bisa ga mahi yawa su za a yi musu azaba, fa hum la yu'minun, domin su ba su imani. Don haka nan wato da an ka aiko maimakon aiko wani ya musu amfani bai amfane su ba. To ci gaba, Allah tsare.
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
To su waɗanda Allah bai nufe su da imani ba, ga yadda ya yi musu. Inna ja'alna fi anaqihim aghlala, mun sanya umma cikin wuyoyinsu. Ya an tulamu ila hal aidi, wato an tara hannayensu an kai ga wuya an ɗaure. Shi ne abin nan, ina ne abin nan, ila nan zuwa ga wuya. Fahiya su hannayen majmu'atun ila al-azqan, an haɗa su zuwa ga haɓoɓinsu. Jam'u zakana haɓa, wa huwa mustamir lihiyani, inda yake wannan gemu ya haɗu. Wa hum muqmahun, sannan kuma An ɗaukaka wuyansu sun yi sama, wato kenan an abin nan an ɗaukaka kanunsu, la yastati'una khamla, ba su iya sadda kai. Wato kenan an samu su girman kai, kamar an sa wuyoyinsu, hannayensu ƙarƙashin wuyoyinsu an ɗaure, ba su iya dukowa, domin mai girman kai bai iya dukawa, ko sun so ba su iya yi. Wa hadha tamthilun, wannan misali ne. Wal muradu annahum la yaf'aluna, abinda ake nufi duk yadda an kai musu gargaɗi ba su iya sadda kai lil imani zuwa ga imani, wala yahmaluna ru'usa, ba sadda kanu su lahu don zuwa ga wa'azi, duk yadda an kai girman kai suke karawa. Allah tsare mu. Waja'alna
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
To su waɗannan dai da ba sun ka imani da abin da an ka yi musu gargaɗi da shi, mun sanya wani danni mun bayyana abin gaba gare su, kamar an yi wata katanga gaba gare su, za su iya ganin gaba. Wannan ƙarfin saddan baya gare su kuma an sa wani danni, ba su iya ganin, ba su iya komawa baya. To aka sai na mun ka rufe su gaba da baya, ba su iya ganin komi. Wa hum la yusirun, ba su gani. Wannan tamthilun alam, wani misali ne da saddi turuqil imani alaihim, an tausa hanyoyin imani gaba da baya, babu inda za su. Allah tsare mu. Wanda ya imani ta Allah ne, shi ta godiya. To
وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
To aka ce ma annabi sawa'un alaihim, wato daidai ne gare su, a an zartan sun kai musu gargaɗi, wanda kai qira'a an zartahum ko an zartahum, kai musu gargaɗi aw lam tunzirhum, ko baka musu gargaɗi ba, la yu'minu, ba za su imani ba. Dai duk irin waɗannan da yin gargaɗi da rashin yin gargaɗi, da yi musu wa'azi da rashin musu wa'azi, duk ɗaya ne, ba za su imani ba, don Allah ya hana. To Allah ya tsare. Inna ma
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
To ga waɗanda an kai gargaɗi saboda su. Inna ma tunzir man ittaba dhikra, wato kana iya yin gargaɗi kawai ga wanda ya bi wato Qur'ani, wa khashiyar rahman, ya ji tsoron Allah mai rahama, domin mai rahama har in an kai ga abin da zai hushi, abin ya ɓaci kenan. Wato yayi tsoron mai rahama bil gaibi, ga abin nan ga fake, ai abadahu, ya bauta masa bil ikhlas, tsarkakewa, wa khafa, ya ji tsoron sa, walam ya kafur bi, da kafirta da shi ba. Ana cewa mai yin alwala da kyau sai ya sallah, wato ya imani da gaibi don ba a ganin sa. Idan yana iya zuwa kabbarta sallah abin da babu alwala don mutane su gani. Kun gane ko? To sun bayyana kuma bashirhu, wanda ya imani da gaibi, ya abin ya bi abin da Allah ya ce da an kai masa gargaɗi, to fa bashir sai ne bishara bi magfiratin, da samu wata irin gafara, wa ajarin, kuma da wani sakamako karimi wanda yake mai daraja, shine samun aljanna. To ci gaba.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
To sun bayyana ta'ala bayan ɗawi alaihi al-inzar wa tarkiyar, wato Allah ya bayyana abin da yake gargaɗi da abin nan da bishara suke tattara a kansa, wa ma talamana alaihi risala, da kuma manzanci ne ta kunsa na annabi, wato in iwa'an ijmaliya an wato ne ta kunsa kunsawa wato dunkule, wata jari tafasiruhu fi jami'i sura. Bayan an haɗu wannan sura wadda yake ta kunsa duk abin da za a faɗa, sannan sauran sura ta bayyana kaza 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 har ƙarshe. Fa qala ya ce inna nahnu nuhyil mauta, wato Allah ya ce lalle mu ne ke rayar da matattu lil ba'th, ga tashin kiyama. Wa naktubu atharan, kuma muna rubutawar wato ayyukan su, wa naktubu ma qadam, muna rubuta abin da sun ka gabatar fi hatin cikin rayuwarsu, ne khairin, aikin alheri da mutum ya rubuta, wa sharrin, ko sharri wanda ya rubuta, li jazaw alaihi, don a saka musu akan sa. Wa atharahum, ko muna rubutawar gurabun su, ai masanna lahu ba'dahum, ko masanna lahu ba'dahum, wato abin da ya zan sunna gare su bayan su, na asar hulmi na asar hasanin, wato na wani abin nan kuhai mai kyawu wanda mutum ya yi, Ka ilmin allamu, kamar ilmi wanda sun ka koya sun ka karantar, to wannan shi kuma za mu rubuta shi ne asarun kenan, gurabun su. Akwai gurabu na ƙwarai, akwai gurabu waɗanda yake ba na ƙwarai ba. Aw kitabin sanu, ko in sun yi littafi sun ka rubuta wanda yake mai shiryar da mutane, za mu rubuta. Aw hubusin, ko kuma mutum na da wani hubuta gida yake na masallaci ko na makaranta ko na abu da abin da mutum ya tsare, ai waqafin habasu, waqafi wanda sun ka tsare shi don ayi ibada da shi. Aw bina'un banahu min masjidin, ko wani gini wanda sun ka gina kamar masallaci, aw ribadin, ko wurin zaman dako don a tsare ƙasar musulmi kada kafirai su shigo. Aw qantaratin, ko wani gada don musulmi su dora wucewa. Aw nahu zalika, ko makamancin wannan, duk abin da sun kai dai muna rubutawa. Aw sayi'un, ko wato kenan na aiki mai kyau kamar wanda muka ambata. Aw sayi'un, ko gurabun mutum miyagu, kawai bai fatin wazafa, kamar wata wazifa wadda ya azama kai ne, wazafa ba al zullali, wato balin sa masu zalunci wanda sun ka dora ga aiki alal musulmi, ga musulmi, su ce kowane dare da rana ga abin da kake karantawa, har su ɗauke ka da wannan daga abin nan ilimi. Wata katin ko ahada fiha tasirin, ko kuma wata hanya wadda ke sun fara cikin addini, cikin wannan hanya ta tasirin suna sa musulmi su yi hasara. Wa shay'in uhditha fi, da wani abu wanda aka fara ciki, sadda an zikrillah, wanda ke dan saukewa daga ambaton Allah, min alhanin, wato kamar karatun Qur'ani a sa da abin da sauti ana waƙa ɗaya, sauraren laujin ake, ba wai ma'ana shi ake saurare ba. Kun gane ko? To ina ne? Wa wato kenan abin mulahin, wuraren shagala, wurin wasanni. Wa nahu zalika, da irin wannan, lil khairil mashhur, wato ko lil khabar al mashhur, don hadisi wanda yake shahararre wanda an karwaito, da an kace man sanna fil islam sunnatan hasanatan fa amila biha man ba'dahu kana lahu ajruha. Duk wanda yayi wani aiki cikin musulunci, aiki mai kyawu, fa amila biha man ba'dahu, wanda abba ya gare shi yayi aiki da wannan sunna, kana lahu ajruha, yana da ladar wannan aiki. Wa mithlu ajri man amila biha, kuma yana da ladar wanda yayi aiki da ita duka. Wato in kai aikin ƙwarai ka bacci, wannan aikin kana da shi, sannan duk wanda ya aiki da shi za a biya shi, sannan kai kuma za a ɗebo irin wannan aiki a ninka ma. Min gairi an yunqasa min ujurin sai, ba da an rage komai ba daga ladan waɗancan da yi aiki akan hanyar da kai. Wa ma sanna fil islam sunnatan, duk wanda ya yi wata hanya a cikin musulunci sai ya awar da abu ya bugun hanya, kana alaihi wuzruha, laifinta yana nan akan shi. Wa wuzur ma amila biha ba'dahu, haka nan duk wanda ya aiki da wannan mugunyan hanya bayan sa yana da irin laifin shi a dinka mai. Min gairi an yunqasa min wuzrihim sai, ba da an rage komai ba daga zunubin waɗanda na bi wannan hanya. Kun gane ko? Qaddama al-ihya ala al-kitabati, ya ce abin nan, inna nahnu nuhyil mauta, sai da an kace muna rayarwa, sannan aka ce muna rubutawa. Li'anna al-ihya huwa al-mutabar, da rayarwa shi ake kula da shi. Wal kitabatu mu'akkida, wato rubutawa karfafawa ne, mu'azzima li amrihi, dan su girmama abin nan al'amarin rayuwa ne. Kun gane ko? Wa kullu shay'in ahsayna, komi mun lisa shi, ai labarna, mun tsare shi, fi imamin mubin, cikin littafi wanda an bayyana ne, kitabu, wato littafi, huwa Lawhul Mahfuz, shine Lawhul Mahfuz. Qabla al-khalq, mun tsare shi komi gabanin halittar mutane, wa qabla al-ihya, kuma tun gabanin a rayar da mutane. Innama al-maqsud bi kitabati al-athar, abin da ake nufi na cewa gurabun mutum ana rubuta su, al-mazkura da an ka ambata ne af'al ibad, ayyukan bayi, abin da yasa ake rubuta su, qad'ul izar, yankewa uzuri, ake ga abin da kai. Kamar mun yo baya abin cikin suratul Isra'i, na cewa kowa na an rataya masa, wa kullu insanin alzamnahu da'irahu fi unqihi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Kowa yana nan yana karatu, ana nan ana recording. Kun gane? Ranar lahira ba recording a za a yi ba, sai an baishe shi kuma littafi karanta. Wa isbatul adli fil hisabi, kuma don a tabbatar da adalci ga hisabi. To, yin hanya ko ta ƙwarai ko ta mugunya. In ka kai kai masallaci, kai sunna ta ƙwarai. In ka kai kai gidan giya, kai sunna abin nan, hanya mugunya. Sannan wato nan ba sunna ba, hanya wanda yayi wata hanya ta ƙwarai ko ya hanya mugunya. Ka gane? To, ma'adalla. Wannan sura ta kunsa abin nan duka tauhid, don haka ake ce mata qalbul Qur'ani. To, ci gaba. To, bismillah.
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون.
To bayan an tabbatar da akwai manzanci ko wai ba ta kauni Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min al-mursal ko min ar-rusul, an ka tabbatar da annabi yana cikin manzanni ala tariqil haqqi, ga hanyar gaskiya al-mustaqim wadda aka yi sosai. Wal isharatu ila mawdu'id da'awa ko sannan kuma an yi isara zuwa ga abin da an ka aza yadda ake yin da'awa, wa huwa wujudullahi al-mursil, shine akwai Allah wanda ke ya aiko bil kasir mursal al-madlul ilayhi bi athari khalqi, wanda yake an isara zuwa gare shi da gurabun halittar shi. Wal isharatu ila tadwin amali atba'i, kuma an isara zuwa ga rubutawa ayyukan sa sallallahu alaihi wasallam ko min hasan wa sayyi'in wana abin nan atba'i nabiyan annabi sallallahu alaihi wasallama, wato a rubuta wanda ya na kware ko ya mugu. Bayan an yi wannan bayani, bayyana anna amal atba'i rusul, cikin ayar da aka ya bayyana cewa aikin masu biyan manzanni alladhina yakununa ala martabati rusul, wanda yake su ma sun shiga cikin hanyar manzanni al-asliyyin na farko, bi hukumin tabi'a, suna cikin hukuncin waɗanda yake masu bi la bil asalati. Wato yana zuwa cewa annabawa su ne manzanni na asali, sannan waɗanda na sun fi gare su malamai ke na masu wa'azi, wato su ma manzanni ne amma masu biyar na asali, ire su ire suna kenan. Kun gane ko? Ga shi nan faƙala ya ce wa darib lahum masalan ashabul qaryati, ka buga musu misalin mutanen wani ƙauye Antakiya. Antakiya an ce mata ƙauye domin ita ce babban garin Rumawa inda sarauta su take, amma da yake sannan babu addini an kamar sai ta ƙauye. Kun gane ko? To izza ahum ko izza aha al-mursalun, lokacin da manzanni suka zo mata, wato manzanni ɗin nan, wato Isa alaihi salam shine ya aika manzanni zuwa ga Antakiya su yi wa'azi ga mutanen garin. Wato ay rusul Isa, manzanni Isa, wa qissatuhum tadullu ala irsali Isa li ghairi bani Isra'il. Qissar waɗannan da za mu yi magana tana nuna wa cewa Isa alaihi salam ya aika mutane masu wa'azi zuwa ga waɗanda ba mutanensa ba, bani Isra'ila ba. Tamhidan lir risalati Muhammad, wannan shimfiɗa ne ga manzon annabi allati ta ummu kafatan nasi. Kun ga kenan an yi shimfiɗa ne da ita don a nuna wato manzanci yana ƙetare a mutanen mai wanda an ka aiko zuwa ga wani, don shi ya an aiko shi zuwa ga bani Isra'ila, amma kuma ya aika mutane zuwa ga waɗanda ba bani Isra'ila ba, don a nuna annabi na nan shi ko wanda yake zai gama duniya gaba ɗaya. Kun gane ko? To madalla. Wato.